Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake saduwa a tashar Hassan English College tare da ni Umar Hassan, daraktan makarantar Hassan English College da ke unguwar Ɗorayi a ƙaramar hukumar Gwale a Kano a Najeriya, kan titin zuwa gidan sarki. A wannan darasin namu na yau na Turancin hira da muke gabatarwa, za mu tattauna ne akan hanyoyin da Turawa ke cewa ana yin sanyi ko ana sanyi sosai. Kamar yadda a darasinmu da ya gabata mun tattauna a kan yadda Turawa ke cewa ana yin zafi ko kuma ana zafi sosai. To yau darasin yana magana ne akan hanyoyin da ake cewa ana sanyi ko kuma ana sanyi sosai. Hanya ta farko da Turawa ke faɗar haka ita ce su ce, "It's freezing cold." Ana sanyi sosai. It's freezing. Ana sanyi sosai. It's wintry. Ana sanyi sosai. It's frosty. Ana sanyi. It's bitterly cold. Ana tsananin sanyi. It's icy. Ana sanyi sosai. It's snowy. The time when a lot of snow falls. It's snowy. Turawa suna cewa it's snowy idan ya zamana a ƙasar da suke ko irin ƙasashen nan da ake yin ƙanƙara, lokacin da ƙanƙarar ke zubowa sosai, suna cewa it's snowy. It's cool shine kamar fairly cold, not hot or cold. Wannan yanayin Turawa suna amfani da wannan salon maganar su ce ana sanyi idan ya zamana sanyin ba mai cutarwa ba ne, irin tsaka-tsakin nan, shi ba sanyi ba, shi ba zafi ba, musamman wanda ake jin daɗin yanayin. So waɗannan su ne darasussukan da muke da su a yau da suka shafi Turancin hira da ke magana akan hanyar da ake cewa ana sanyi ko kuma ana sanyi sosai. Domin samun irin waɗannan darasussuka namu, kana iya yin subscribing ɗin tashar mu Hassan English College, sannan a danna ƙararrawa domin samun saƙon duk lokacin da aka saka. Na gode, sai mun sake haɗuwa a sabon darasi.